Rashin sani, rashin sani, rashin sani, rashin sani.
Eh, munafuka. Wallahi kin ci amana ta.
Saki uku.
Ki tafi hotel kina algunguman.
Mamuda, mene maka har saki uku za ka yi musu?
Baciya amana, muguwa azzalima. Kuma zan shiga cikin gida yanzu. Zan canza kaya. Wallahi, wallahi idan na fito na ganki a gurin nan, ki sani na lahira sai ya fi ki jin daɗi.
Mamuda, saki uku.
Da in kin isa ki tsaya mana.
Rashin sani, rashin sani ne, ku karɓi dukan uzurina.
Yawa.
Mamuda ne.
Me ya same shi? Ni ce me ya same shi? Me ya dame shi? Me ya same shi?
Mamuda ne wai ya sake ni.
Ya sake ki? Ha. Inna lillahi wa inna ilaihi. Kinga, shiga gida. Shiga gida. Zan zo in bincika. Zan bincika komai. Cikin wannan hali. Wannan abu.
Ba zan tafi ba sai na ji makomata a cikin ranka.
Haba Husna, me ya faru zaki ce haka?
Amsar da ka faɗa ɗazu, ka faɗa ne ko kuma haka ne har cikin ranka?
A ni nawa tunani, idan ka rasa wani abu kuma ka san ba za ka same shi ba, bai kamata ba ka dinga sa kanka cikin damuwa. Domin hakan hatsari ne. Ka san abin da ka rasa ba zai taɓa damuwa ma ne.
Hakan yana nufin idan ka rasa ni ba za ka taɓa jin wani abu ba kenan?
Kin ga, dan Allah shiga motar nan mu tafi. Me yasa kike yin haka ne?
Alkasim, ba zan tafi ba har sai na ji matsayina a cikin zuciyarka. Ko da kuwa ba za mu samu juna ba.
Husna, Husna, zan ci gaba da rayuwa idan na rasa wani abu a cikin rayuwa, ko da wannan abun ke ce.
Shikenan, na gode. Daga yau kar ka sake nema na a cikin rayuwarka. Kar ka sake nema na a cikin rayuwarka.
Rashin sani.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Hanan! Hanan! Lafiya ga Hanan. Hanan. Hanan, lafiya kuwa? Menene ne, Hanan? Ki gaya mun ko me?
Hajiya, Mamuda ne.
Eh?
Mamuda ne ya sake ni.
Hanan, Mahmuda ya sake ki. Lalle ya nuna min halinsa irin na ɗa namiji kuma ɗa. Dalla gafara can, cika min hannu. Wacce bata san mutuncin kansa ba. Har yanzu ashe kina kishinsa. Har yanzu ashe kina sanin darajarsa. Har zan yi magana kike rufe min baki? Banza, sha sha sha, mahaukaciya. Au. Kan na faɗi ma in taɓa mutuncinsa? Kina tunanin kan na faɗi in taɓa mutuncinsa za ki rufe min hannu? Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un.
Wa zai taimako na? Ina zana kwana. Rashin sani, wayo rashin sani.
Mamuda. Mamuda. Wani ɓatar haka. Yau aikin ma baka fita ba? Ka zauna kana kuka?
Za ka gane ba ne Abokina.
Me ya faru? Faɗa mun menene yake tafiya? Faɗa mun mana Mamuda, a'a.
Wai ashe yarinyar da cin amana ta take.
Cin amana kuma? Kamar ya? Faɗa mun me yake faruwa?
Yarinyar nan ne ta kiranta a waya. Wallahi kiran da na mata a waya ya kai, na kira ta ya kai su 15 ba ta ɗaga ba. Can sai na aka ɗaga daga baya. Wai wani gansa meman gardi. Wai yana gaya min wai wayar an manta ta ne a hotel.
Yanzu Mamuda, akan wannan magana ne kake kuka? Dan Allah ka daina kuka da Allah. Haba. Wannan wani irin zuciya ne haka irin wannan? Wannan ba daidai ba ne ai. To sai aka yi yaya?
Shi da na da gida na kafa na tsare nake jiran dawowarta. Tana dawowa ba na tsare ta a ƙofar gida. Ne mata saki uku, na ce ta tafi gidansu don ba zan iya ci gaba da mu'amala da ita ba.
Mamuda, kana da hankali kuwa? A wallahi wannan dole sai an binciki kwakwalwarka. Haba, wannan ai aikin marasa hankali ne. Ya za a kawai daga ka kira wayanta an kira wani ya ɗauka a hotel kawai sai ka zo kai mata mummunan aiki irin wannan ka sake ta. Haba.
Ni ne ma ban da hankali.
To eh mana, ai dole ne wannan, wallahi kana buƙata a kai ka asibiti a ja duba kwakwalwarka. Allah, haba.
Na fahimta. Shikenan, za ka iya tafiya.
A? Ok, ni din ma sakin za ka yi mun 15?
Dan Allah dan Annabi ka tafi. Ka tafi tunda dai ba za ka yi supporting ɗina ba, je ka kawai.
Tsalata da kai kenan. Wai wannan zuciyar taka yaushe za ka daina ta ne? Wallahi idan baka daina irin wannan halin ba, na rantsa da Allah wata ran sai ka yi da na sani. Allah za ka yi.
Na ce na ji, dan Allah ka tafi ka bani guri. Ka tafi ka bani guri. Ai dai mashin ɗina ne ko?
Eh.
To ka tafi ka bani guri.
Yanzu kawai shikenan dan ka yi fushi zan kama To ka sake ni, ni ma yi mun saki 15.
Da gadon ka a ciki.
Mamuda, Mamuda. Allah ka daina irin wannan halin da Allah. Ka daina dan Allah, wannan bai kamace ka ba. Sai an jima.
To kawo.
Ina zan sa kaina.
Rashin sani ya, oh, ya, ya.
Yanzu haka abun nan ya faru?
Kai dai Alkasim bari. Kawai dai abin da yake ban mamaki, wai ni Sajida wai za ta zaɓi karatu wai a kaina.
Allah ya kyauta. Amma ya kamata
Zan da raina ina ne
Tabbas babu hakan a raina. Kawai dai abin da ya mun ciwo ne kawai.
Ai uzuri gare ni, ina neman alfarma. Wa zai taimako na?
Hakan Allah ya kaddara.
Ina zana
A da ba na goyon bayan maganarka, amma a yanzu ina goyon bayan maganarka.
Rashin Sani na, wayo rashin sani na.
Yanzu kai ma kana ƙoƙarin ka rasa. Kaga Alkasim, da Allah mu bar wannan maganar kawai.
Bari, ni zan je
To amma wannan gayan me yake nufi kenan?
Wa zai taimako na?
Salamu alaikum.
Ina zana kwana. Rashin sani.
To yanzu
Wayo rashin sani na.
babata,
Sannu da zuwa.
zo da Allah ɗauko mana ga tabarma a nan.
To baba.
Zauna.
Rashin sani.
A'a, haka ba ki haka. Yawwa.
Rashin sani.
Gashi gashi sama. Yawwa babata.
Ina sani.
Masha Allah. Dawo nan, dawo nan, dawo nan.
Ba da sauna
Oh. Bismillah.
Rashin sani ne.
Duk kuka ne za ki kike narke haka. Eh?
Rashin sani ne ko karɓi duka
Tambayan ki zan yi. Wai in tambaye ki dan Allah, tun da kika zo ko waya bai yi miki ba?
Wallahi bai bugo ba baba.
To wai ma farko ma magana, me ya haɗa ku da ke da shi? Gaskiya ne. To amma yanzu abin da ke so da ki. Ki kwantar da hankalinki. Ki Bani kwana 3. Mu gani a cikin kwana 3 nan ko ya zo ko ya aiko. Idan duk wannan bai samu ba, ni zan je zan bi shi da kaina. Saboda in ji dalili. Eh? Idan na ji ga yadda aka yi, ga yadda aka yi, shikenan. In ya sake ki ne, sakin ne, shikenan. Eh? Kuma an ce sakin ya kai ba gyara. Amma yadda kike yin ki zo gidan nan, ki daina haka. Kin ga yanzu ba kamar da ba ne. Za ki miƙe ƙafa? Eh? To yanzu kin ga baba ta, kin ga baba ke zuba zama take haka kawai ba. Eh? Kullum da safe takan ɗan ɗora wainan nan, ke ma ki rinƙa ɗan taimaka mata, kin ji ko?
Insha Allah.
Haba don Allah, haba babata. Ke wata mata mai kina kirki kina abu na. Tashi ki je ki ta baki tuwo na. Ki tada ita yanzu. Ki je ta baki abinci na. Jiki salalab salalab salalab, to koya ake ciki yanzu oho. Kuma da ciki ne.
A'a, suka mai wucewa za a yi ba magana?
Wallahi wallahi wani abu ne yake damuna wallahi, shi yasa kika gaba ɗaya ma ni bana lura da gabana wallahi.
To me yake faruwa kana tafiya baka sanin abin da yake faruwa da kai?
Wallahi kin san abubuwan nan na halin rayuwar nan ne sai a hankali.
Haka ne, Allah ya sa mu dace.
Amin amin. Ina za ki je ne yanzu?
Wallahi zan je gidan Hanan ne na biyo ta nan.
Gidan Hanan ko gidan su Hanan? Ai tana gidan ai.
Gida kuma?
Eh mana.
Amma ɗazu muka haɗu da Mamuda ya ce min ta je kasuwa za ta koma gida. Amma me zai mai da ta gida kuma bayan jiya ta je?
Wallahi ni Ummi wannan magana ba ita bace a gabana, kin gane? Kawai sai an jima.
A'a. To me zai mai da Hanan gida bayan na san malam ba zai barta ta koma gida ba, jiya fa ta je.
Rashin sani, rashin sani, rashin sani. Rashin sani,
Yawwa.
rashin sani, rashin sani.
Ah.
Alhajin Allah.
Salamu alaikum.
Barka da lafiya lau.
Ya gari?
Ya sa kalau.
Mun same ku lafiya?
Lafiya alhamdulillah.
Alhamdulillah.
Madalla sannu ku da
Alhamdulillah. Yawwa. Kai kai kai.
Alhajin Allah.
Duka gari ya canza. Ko ma ka jira ni a mota. Kar ka rediyon nan fa, kar ka sa batirin. Kar ka rediyon nan.
Alhajin Allah.
Ya gari?
Lafiya alhamdulillah.
Ya lamura?
Lafiya kalau.
Kai na ga abubuwa da yawa sun canza.
Alhaji ai dole gari ya canza ma.
Na'am.
Da duk shekara kana zuwa. Wannan shekara ka zo ba. Dan Zainab ya zo ya rage saura kwana 8 da zuwanka. Allah bai kawo ka ba.
Wa kace?
Dan Zainab.
Dan Zainab?
Dan Zainab.
Ya zo nan gidan naka?
Kwanansa 8 a nan gidan nan na Alhaji.
Da Allah dakata, dakata, dakata da Allah.
Kwanansa 8 a gidan nan.
Kana so ka gaya min cewa shekarar da ban samu na zo ba, dan Zainab ya zo nan gidan kwanansa 8.
Kwanansa a nan gidan ba? Ai ya rage kwana 8.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Yanzu ka san me za mu? Tashi mu je kan inda yake, tashi kai ni.
A'a, kwantar da hankalinka. Ai ba sai mun je ko ina ba. Tunda dama na ga masa duk shekara kana zuwa. In Allah ya yarda ka kwantar da hankalinka.
Can fa ka ce in kwantar da hankali na bata taso ba. Idan ka san inda yake ka ina zuwa da Allah.
8 a nan gidan nan nawa Alhaji.
Shine wannan?
A'a, ba shi ba ne.
Dan Zainab fa ka ce.
Sosai kwanansa 8 fa a gidan nan Alhaji.
Yanzu yaushe zai dawo?
Ito na dai gaya masa cewa duk shekara kana zuwa, yanzu kuma shekaran nan ya rage kwana 8 da zuwan su gidan nan, sai da ya kwana 8 a cikin gidan nan nawa.
Wai anya ko ba gizo kake gaya min ba, dan Zainab yana zuwa gurin ka?
Alhaji yanzu dan Zainab din a ce ni ban san shi ba, in kwana 8 a gidana. Alhaji ai ko ɓeran cikin tulu ne in ya kwana 8 a gidanka ai ka gane shi. Balantane a filin Allah ta'ala muraran muraran a cikin gidanka.
Sana'a Ummi, hakin zo?
Wallahi na zo.
Amma dai lokacin da muka yi da ke kina bayan layin mu ko?
A'a wallahi ina gida.
Amma na ga dandanan kin zo haka da wuri?
A lokacin da mun shi na shirya ne shi yasa. Ke kan ki shirya.
A'a, ki bar shi, ki bar shi Ummi.
Okay, to shikenan.
Ummi, ina jinki.
A nan na zo mu magana ne akan Mamuda.
Ke ma an fara sauya miki tunani akan Mamuda ko?
Ba haka ba ne ba, amma abin duba ne akan maganar mutane.
Ummi, Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce idan za ku ba wa aure, ku ba wa namiji aure, ku duba yana da kamala da addini, idan zai iya riƙe aure ku bashi. Ita kuma mace ku duba yanayin gidansu ku bashi. Don haka shi Mamuda ya cika wannan sharaɗin, shi yasa Abba ya bashi ne.
Ni fa ba komai nake dubawa ba, sai kula min da ke ya ce ya kamata ko a'a.
Insha Allah zai kula ni.
To Allah ya sa ka da nan gaba mu ji labari mara daɗi.
Insha Allah ba wani labari da zaki ci.
To Allah ya sa.
Rashin sani.
Hanan. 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 Habba. Me irin wannan? Wannan wace irin rayuwa kika ɗauko kanki? Ki zauna kina ta uban tunani, kina ta tunani. Biki san wanda zai zo, biki san wanda zai wuce ba. Ai wannan mugun rashin hankali ne. Ke dai kin sani. Duk mutumin da mijinta yi mata shiga uku ba za su ƙara zama ba in ba an yi wani auren ba. Kina tunanin wannan tunanin da kike idan kika je kika ɗora kanki cuta? Ba za ki bari da aiki. Sai dai mu dole. Kuma kin taɓa ganin shika uku an koma? Sai dai in ta je ta ɗaura wani auren ta zauna gidan mijin Allah ya kaddara za su koma sannan su koma. Kin sani, amma kullum kika saka a gaba abinci sai tunani. Tunani kinani, ki ɗauki abinci ki mayar ki kai, za ki kai bakin ki ki mayar, kina cikin tunani. To ki bari ki je in gaya miki. Wallahi Hanan, wallahi tallahi duk ran da kika kwanta baki da lafiya, ni na tabbata Mahmud ba maganin da zai miki wannan ɗan iska. Tunani tunani ne tun da na ga ki sa abincin nan a gaba ki kai ki ka ki sa ki sa ki kai ki ka me i zafi ba za ki hakura ba ki yadda da Allah. Ba za ki ci abincin ba. Ki zauna ki mutu sabida shi. Ki mutu sabida shi.
Rashin sani ne, ku gane nufina. Rashin sani ne.
Ya lafiya da ganka haka kana tafe haka, me ya faru? Me ya same ka? Ba saba ganin ka irin wannan yanayin ba dan Allah, me yake faruwa? Ba za ka gaya min ba abin da yake faruwa?
Inna, akan wannan yarinyar ne yaran wallahi. Gaba ɗaya ta gama sire mun a cikin raina.
Hanan ɗin? Me ta yi maka to? Menene yake faruwa? Gaya min me ya faru?
Na sake ta saki uku.
La ilaha illallah Muhammadu Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam.
Tunda kun ga auren bayan Mamuda. Maryam, yanzu burin ku ya cika tunda kun ga bayan auren Mamuda. Wallahi in juninku asiri ku je ku yi ta yi, Allah ya ba ku sa'a.
Kaga Kamal, Allah Ubangiji ya tsare ni da irin wannan shirka. Kuma ma na ga wallahi babu buka babu malam. Kaga Kamal, kuma har in auren su muke so mu raba, za mu raba ne, ba dole sai mun bi boka mun bi malam ba.
Waya ina ma magana kana ta wani danne danne. Da Allah ka wayan nan da Allah.
To ba ni sai mu ci gaba daidai kenan. Kana da matsala wallahi. Yawwa, kana ji? Dama ina so in baka haƙuri ne akan abin da ya faru last time. I'm very sorry, my friend.
Don't sorry me, my friend. Past is past. Present continue.
Assalamu alaikum. Ni ake kira Gambo Karmami, Gabasawa Local Government, Jihar Kano. Rahama ta Ubangiji ce ta sa har aka gadar mana da wannan magani na HIV. Maganin HIV da nake harhinsa a halin yanzu, wasu tuntuni sun san amfaninsa, Amma daga cikin masu maganin HIV akwai 'yan magani, akwai masu magani. Daga cikin 'yan maganin ne wasu sukan ƙayyade takaitaccen lokaci wannan mai cutar zai sha ya rabu da ita. Idan mutum ya sha maganin HIV ƙasa da kwana 90 bai isa ya warke ba. Har ma wasu sukan amfani da wannan chemical ɗin ne wajen baiwa mai cutar, suna cewa ya sha shi. Amfanin chemical ɗin a jikin jinin mai cutar HIV, lokacin da suka ƙayyade masa takaitaccen, shi kuma mai cutar yakan sa sauri da hanzari wajen ganin ya warke da wuri. Wasu suna amfani da na ruwansa kamar wannan, wasu kuma da na garinsa suke amfani suna baiwa mai cutar. To shi chemical ɗin amfaninsa yana gurɓata mutum jini ne. In har ya gama shan maganin, in ya je asibiti aka auna a ranar ba za a ga cutar ba. Bayan kwana 2 in ya koma ya sake auna sai ya ganta. To duka namu ba irinsa ba ne ba. Cibiyar Al-Mubaraka in har ta ba da maganin HIV muna da garantinsa. Har mutum ya ƙari rayuwarsa ba zai ƙara ganin cutar HIV a jikinsa ba. Yadda Allah ya lamunce wannan maganin yake aiki a jikin jinin mai cutar sikila, yaro ko babba ko ma'aurata guda biyu, duk daɗewar cutar sikila a jikin mai ita, idan mai cutar sikila sha shi zai sha mamaki. Magani ne wanda yake ƙone cutar sikila cikin hanzari daga jikin mai ita, kuma ga daɗin sha, abin da ya ba a cewa komai. Malama Minal, sha ki ji a ɗanɗanonsa yake.
Malam, ni da ba ni da cutar sikila na sha magani?
Ƙwarai da gaske. Ɗanɗanonsa ko yaya yake?
Malam, wannan magani haka ba ɗaci ba bauri kamar zuma?
Wannan sai mai cutar ya yi amfani da shi ma ya ratsa ɓargonsa da jininsa, ya kori cutar da gaggawa zai yi mamaki. Kaɗan daga aikinsa. Yaro ƙarami na goye zai iya shansa, haka duk girman mutum mai cutar sikila zai iya amfani da shi. Da shi da na wannan jarka duk ɗaya ne. ₦5,000 ne kacal abin sadakarsa.
Babban adres ɗinmu yana garin Karmami, jihar Kano, ƙaramar hukumar Gabasawa.
Mazauna garin Gombe muna nan a cikin garin Billiri.
Unguwar Fushiya muna aiki duk ranar Juma'a da Asabar.
Idan aka je jihar Borno,
muna a Gwange layin Tanki, gidan Abubakar Sarkin Aska. Muna aiki duk ranar Litinin da Talata.
A garin Kano muna unguwar Rimin Auzunawa, gidan Maryam Yola.
A Abuja kuma muna Area 1 Afo cikin Resettlement. Muna aiki duk ranar Juma'a da kuma Asabar.
Mazauna ƙasar Chaki muna garin N'Djamena, unguwar Gasi, daidai Assembly.
Waɗanda suke kuma can ƙasar Ghana muna nan a garin Kumasi, daidai roundabout na transformer. Masu neman mu idan buƙatar hakan ta tashi muna amfani da lambar waya kamar haka.
Wallahi Sadiq ne. Har yanzu ya kasa yadda ni ce Kausar.
Ta yaya magana ya miki? Ko kuma ke ɗin ya kika gane?
Ba shi ya faɗa min ba, a cikin ƙwayar idonsa na gane haka.
Kausar,
Dan adam ɗin da Allah ya ɗora masa kaddara tabbas baya tsallakewa. Wani lokacin kuma idan kaddara tana bibiyar ka sawu da sawu, tsallake ta shine tashin hankali ko kuma shiga hadarin.
Wai abokina, me yake damun ka ne? Wai da gaske kake na canza?
Ka san ka canza.
Ai ni wannan maganar ita ce nake son Kausar ta faɗa min, saboda ni ma ta ɓangaren ta na ga ita ma duk ta canza wallahi.
To idan kana so in yadda da abin da kake faɗa, in gani a ƙasa.
Akwai wanda zai iya bayar da rayuwar shi saboda farin cikin.
A ina ne inda gizo yake sakar, kuma a ina aka buga littafin? Tabbas ba labarin ne abin tashin hankali ba. Shin menene ya faru a cikin wannan labari?
Hajiya, lafiya kike ta kuka?
Allah ya yi wa Kausar rasuwa.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un.
Majanunin So.
Wai daga na kike na kawai taki take.
Ta yi tafiya ne, sai gobe za ta dawo.
Amma shine bata gaya Sadiq cewa ta yi tafiya ba, yana ta kiran wayarta a kashe.
Ka gama, ga wayarta.
Majanunin So.
Za ka iya gaya min ƙwararren dalilai guda?
Kawai ni tsoro nake ji wallahi. Don wallahi na samu matsala da aurena da Ummiyo, komai zai iya faruwa, ni ma abin da ya fi ciwon zuciya ma zai iya kama ni.
Abin da nake ji a gari haka al'amari na yake.
Miliyan 30 honorable ya bani, yamin alƙawarin samun aiki a babban asibiti na Federal.
Shin ka san da cewa wannan difa da naje gaisuwa, yarsa aka ɗora wa talla aka yi mata fyaɗe ta mutu? Wannan abin ne ya haifar masa da bugun zuciya, shi ma ya faɗi nan take rasu.
Duba da hutu da muka tafi, yanzu kam mun dawo, za mu ci gaba da ɗora muku ga watan Agusta shekarar 2023. Mashirin shirin Abubakar Haruna Mai Sa'a, ɗaukar nauyin shirin Sardaunan Turaki TK. Kamfanin Mai Sa'a Film Production suka ɗauki nan muku wannan katon shirin domin ci gaba da muku inda ta kaya da kuma inda aka kwana. Zango na biyu, sai ku subscribe ku danna mana ƙararrawa a YouTube channel mai suna Majanunin So TV. A nan ne kaɗai wannan shirin zai ci gaba da zuwan muku. Tabbas labarin akwai rikici, akwai kuma tashin hankali, tabbas akwai rikitarwa, rudani da kuma shiga taitayin wanda baka iya buga lissafinsa. Majanunin So, idan baka yi tsuba tabbas so zai tafi da kai kuma zaka zama majnuni.